Baba Suda, Sarkin Labari.
Tsadar man fetur ta sa masu yin ɗage ‘yan mota dole sun fara ajiye motocinsu suna hawa a daidaita sahu.
Haƙuri ya kama dole, ana siyan mai 550 lita ɗaya, 'yan mata kuma sai dai su yi haƙuri, za su gano masu hawa mota dole da 'yan ƙarya da wanda kuma nauyinsu ya kai sa'o.
To wai ashe su ma ‘yan Bolt masu yin hayar ‘yan gayu da tsadaddun motoci cikin dare wasunsu sun tafi hutu wai ba riba.
Akalla akwai direba 800 a Kano yanzu sun haƙura da aikin, sun jira suna ganin abin da hali ya tukunna sannan sai su shiga ba.
A ɓangare guda kuma su ma wasu masu babura sun fara yawan yin turi ko su karkata tanki mai ya ƙare, don masu roba-roba ma ɗaga siddi suke su huro tankin.
Idan muka busa bayan ya ƙare muna iya busawa, kuma wani lokacin muna iya yin tafiya kafa, wani lokacin kuma turin ma muke yi.
Su kuma masu motocin haya da baburan a daidaita sahu, wasu sun ce wai jiya aikin yawo faɗuwa suka yi ba riba, don haka za su canja taku.
Eh, gaskiya dan ni a yanzu shawarar da nake ma lungu zan koma in je in ci gaba da aiki na a lungu.
To ko shi yasa ba hada-hada sosai ma titunan.
Ai hada-hadar da ake yi ta baya yanzu ka kasa ta biyar, kaso biyu ake, kaso uku ta zube. Matsalar tsadan mai.
To akwai kuma ‘yan rubutu da ture-ture a shafukan sada zumunta, wai idan har motar tsohon shugaban ƙasa ba ta ƙarasa daura ba, to wai ya dawo ana da buƙata, kai kaji.
Yi wallahi Allah, saboda ai mulkin Buhari an san halin da ake ciki, an saba da wahala, yanzu kuma mulki ne wanda aka canja.
A hannu guda kuma, wasu iyaye mata sun ce wai ‘yar sa ido ce uwar miji, shi yasa suke zaman doya da manja da ita.
Zaman doya da manja ma ya fi yawa. Za ka ga kowane menene idonta yana kai, ta zo ta yi ta masifa haka, an yi kaza, an yi kaza.
To wai ashe wasu ma har olsa suke gaya mata, shi yasa wai da zarar ta yi musu kawai suke mayar mata.
Ba ƙaramin shan wahala nake da ita ba, shi yasa ni ma in ta min nake ramawa.
O, ka ji ko tsoron a sake ta ma ba ta yi, amma dai kuɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Inda za mu tsaya kyam kan doron al'adar shirin ta yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Wata ƙungiyar da ke ikirarin samar da adalci mai suna War Against Injustice ta rubuta takarda ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, tana buƙatar hukumar ta kama da kuma bincike haɗi da gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu bisa zargin cin hanci da rashawa. Cikin takardar da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Comrade Umar Ibrahim Umar, ta ce binciken shine kaɗai zai sanya al'ummar jihar Kano samun nutsuwa game da zargin da ake yi wa tsohon gwamnan jihar akan faifan bidiyon dala a shekarar 2018. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa ƙarin mutane biyar mukamai daban-daban. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake nazari kan ƙarin kuɗin litar man fetur da kamfanin samar da mai na ƙasa NNPC ya yi ajiya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Mr. Joe Ajaero ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa sabon farashin babu abin da zai haifar ga al'ummar ƙasa face koma baya. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bako.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda kalaman janye tallafin man fetur ya sa farashin ya sauya tun ajiyan aka shiga wani hali.
Wannan lamari sai dai mu ce Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, in ji saƙon Aisha Zulkifulu. A Ai dama Baba Suda talaka kullum shine a ruwa. Allah ya kawo mana sauƙi. Sako daga Libabatu Baby. Allah ka sauƙaƙa mana halin da muke ciki domin tabbas talaka yana cikin wani hali, in ji saƙon Mariya Garba Aliyu Sumaila. Allah sarki talaka bawan Allah. Daga ranar Litinin zuwa yanzu har an tayar masa da hankali an jefa shi cikin wani hali. Sako daga Furaira Nasir Kabo. Shi kuwa Aminu mai turare rijiyar lemo cewa yake, Allah sarki malam talaka, komai aka ɗebo dai a kansa ake zubawa. Baba Suda gaskiya kowa da laifinsa. Mafita kawai gare mu mu yi addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen abin. In ji saƙon Yusha'u direba. Baba Suda idan an bi ta ɓarawo sai a dinga bin ta mabi sawu, domin man nan fa ba sabo aka kawo ba, wanda dai suke siyarwa ne, amma shugaban ƙasa yana faɗin wannan magana shi ma sai suka tashe shi. In ji saƙon Amina Liti. Ai Baba Suda wata shari'a sai a kiyama, amma tabbas muna cikin wani hali. Masu gidan mai dan Allah a duba al'amarin nan, sako daga Sharif Kamal Dukawa. Kamata yi gwamnati ta fito ta zagaya gidan mai, duk wanda aka gan shi a rufe a ɗauki mataki a kansa, in ji saƙon Tasi'u mai gas ɗan bare.
Jigon rahotannin ma a yau, a iya cewa ɗori ne shi ma akan najiyan dai. Domin dai wai har yanzu tana jika kunamar bebe ba a rabu da bukar ba an haifa habu. Domin tsadar man fetur ɗin na ci gaba da gallazawa al'umma ta fuskoki daban-daban, har ma ta fara fidda sabon sauyi a cikin al'amuran al'ummar gaba ɗaya. To, amma dai daga cikin na zahirin da suka fara bayyana tun daga yanzu, akwai yadda asirin masu yin ɗage ‘yan mota dole ya fara fallasa. Wasu suka fara ajiye motocin suna hawa a daidaita sahu. Ko da dai akwai waɗanda su ƙarfinsu ma ya kai su mallaki motar, amma su ma yanzu haka dole ta sa suna ajiyewa. Ba ma a batun masu yin ɗagen ‘yan sai sun yi mota dole bayan kuma ƙarfinsu bai kai su riƙe ba.
A ai mota ba za ta hau ba yanzu, haƙuri ya kama dole. Ana siyan mai 550 lita ɗaya, to ya binni zai yiwu yanzu? Ai binni ba zai yiwu ba. 'Yan mata kuma sai dai su yi haƙuri, za su gano masu hawa mota dole da 'yan ƙarya da wanda kuma nauyin su ya kai sa.
To dole ne yanzu mutane su ga taitayin su, ka ƙara kasuwanci, ka ƙara menene, ƙarya yanzu dole ta ƙare. Yanzu kuma rayuwa ta riga ta canza, dole mutum ya kansa faɗa.
To wai ashe su ma ‘yan Bolt masu yin hayar ‘yan gayu da tsadaddun motoci cikin tsakiyar dare wasunsu su ma sun tafi hutu wai ba riba.
Saboda idan mutum ya kira oda ya saka, sai ka ja ce ma shi zai biya kuɗin da ya gani ne a jikin app. So kuma in zai biya kuɗin da ya gani a jikin app, ko rabin kuɗin man ka bai mai ba. Sau duba da kuɗin man ninka shi aka kamar sau uku. Gurin da ya kamata a ce an biya ₦2,500, sai ka ji mutum ya ce 800 daga shi an sa mai. Haka wannan abin ya saka mutane suna ta mun korafi a matsayina na ciyaman Bashir Gadon Kaya. Mutum 800 akalla, akwai direba 800 a Kano yanzu sun haƙura da aikin, sun jira suna ganin abin da hali ya tukunna sannan sai su shiga ba.
To su ma masu babura sun fara yawan yin turi ko a karkata tanki idan manya ƙare, domin masu roba-roba ma ɗaga siddi suke su huro tankin.
Idan muka busa bayan ya kare muna iya busawa, kuma wani lokacin muna iya yin tafiya kafa, wani lokacin kuma turin ma muke yi. Ko yau na ga mutane masu turi sun kai 10, kuma mai ya kare musu. Yanzu tafiya kafa ma ta yi yawa. Ko ni kaina yanzu yadda ne tafiya akalla ƙasar ta 500.
Cani ina mashin ɗin na?
Na ajiye saboda ba kuɗin mai. Man da zan hau in je guri kaza, in na hau ba zai kai ni inda nake so ba. Gwara na yi tafiya kafa ba.
To su ma ‘yan Adaidaita Sahu da motocin haya wasu sun ce wai jiya aikin yawo faɗuwa suka yi ba riba, don haka za su canja taku.
Eh gaskiya dan ni a yanzu shawarar da nake ma lungu zan koma in je in ci gaba da aiki na a lungu, iya lungunan mu kenan. Dan ina ga hakan zai fi min sauƙi. Eh gaskiya ajiya na fita aiki amma kuɗin mai na ma ba su dawo ba.
Ka sai mai na 1,500 ya ishe ka aikin wuni, yanzu sai aka ce sai ka sa na ₦4,000, kuma ba lallai ka haɗa 6,000 da shi ba, kuma za ka yi balas ɗin mashin ɗinka, kuma ka zo ka yi aiki baka haɗa wannan 4,000 ba, ga kuma balas akan ka, ba dole ka yi fakin ba.
To ko shi yasa ba hada-hada sosai ma titunan.
Ai hada-hadar da ake yi ta baya yanzu ka kasa ta biyar, kaso biyu ake, kaso uku ta zube.
Matsalar tsadan mai.
In ka duba ka gani lokacin da man yake normal, za ga hada hadar tana nan. To amma da man ya tafi wannan yanayin, shi sa wasu duk suka rage uzurrurruka. Kawai wanda ya zama dole a yi shi, wanda bai zama a zauna.
To a hannu guda kuma akwai ‘yan rubutu da ture-ture a shafukan sada zumunta, wai idan har motar tsohon shugaban ƙasa ba ta ƙarasa Daura ba, wai ya dawo ana da buƙata, kai kaji.
Matsalar da aka shiga ta yanzu ma ai ta fita da gwara mulkin ma Buhari da wannan mulkin.
Kai ɗin ma?
Yi wallahi Allah, saboda ai mulkin Buhari an san halin da ake ciki, an saba da wahala. Yanzu kuma mulki ne wanda aka canja. To a maimakon canjawa da aka ya kamata mu samu sauƙi, muka samu kanmu cikin wani hali.
To yanzu haka dai tuni ƙungiyar ƙwadago NLC ta ƙasa suka yi zaman farko da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu saboda buƙatar a sake duban lamarin. Amma dai haka aka tashi babu wata matsaya guda ɗaya da aka riga aka cimma a kanta. Sai dai kome al'umma suke hasashen zaman zai haifar a nan gaba?
To, ni wannan zaman yanzu a matsayin talaka, ni ba ma abin da zan iya ce akan wannan zaman. Ni kawai dai Allah dai rufe asiri. Mu dai Allah sa mu dace, Allah ba mu yanda za mu yi. Amma ce daga zuwansa ran da ya zo ma ha ba mu gaskiya mu talakan Najeriya ba mu ji daɗin da abin da ya ba yana zuwa ɗin nan.
Za ta iya shawo kan wannan matsalar tsadar man fetur ɗin da muke ciki. To saboda haka muna fatan Allah ya kawo daidaito, wannan tsadar farashin man fetur da muke ciki ya sauka ta sanadiyar wannan zama da LNC suka yi, saboda saukar farashin shine zai kawo sauƙaƙar rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya.
Kwamaret Ishaq Gandun Albasa dai mai fashin baƙi ne akan al'amuran yau da kullum ya ɗan yi mana tambihin zaman na yau.
Da wahala ka iya cewa wannan wakilci ne na al'ummar talakawan Najeriya. Za ka iya cewa kawai wakilci ne na su ma'aikata, kuma ya kamata a ce tattaunawa irin wannan a samu wakilci na su kansu al'ummar talakawan Najeriya akan wannan harkar. Suna maganar a duba yanayin ita kanta refineries da muke da su na Najeriya. Fine and good, wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma suna magana cewa a duba su kansu ma'aikata kamar transport, yadda za a rage musu raɗaɗin zuwa da dawowa na kuɗin mota ko makamancin haka. To shi kuma talakan da yake zaune a gida fa, talakan 'yan kasuwa ina wakilcinsu, ina talaka wanda yake zaune shi a ƙauyuka ina wakilansa? Don haka ya kamata a ce in har da gaske wannan abin za a ya kamata a samu wakilcin na ƙungiyoyi NGO su ma a zauna da su da wakilan al'ummar talakawa waɗanda za su faɗi irin damuwar da take damun talaka, kamar yadda su kansu ƙungiyar ƙwadago suka fito suke faɗa irin damuwarsu kuma suke neman wa kansu makoma. Da yiwuwar idan buƙatar su ta biya shikenan ruwa ta sha, wannan talaka duk yanda zai yi sai dai ma yayi, wanda kuma a ƙasar nan ba haka muke buƙata ba. Muna so a duba rayuwar talaka, a duba yanayi da talaka yake ciki.
An yi wahalar fetur da man fetur ya yi tsada, kananzir ya yi tsada, da na ga layin mota na dakata ne kallo. Babu motar soja, ba motar ɗan sanda, ko ɗaya ba ta ciyama, ba motar wani sarki sai dai motar talaka. Wallahi shugabanni kutuna, rabana ya yi ku, rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Rediyon Freedom na Kano, na ga suna yin aiki, aiki suke dan talaka.
Ina sarakuna
Su ma aiki suke dan talaka.
Yawwa!
To kullum dai fatan shirin na Baba Suda da ma gidan rediyon na Dala kenan a tausaya wa malan talakan, shi kuma ya abin da ya dace. Shi ya sa ma muka sake ba da dama ga al'umma su faɗi ta inda tsadar man fetur ɗin su kuma ta fara taɓa su tun daga yanzu a shafinmu na Facebook, wanda babban jakada Ahmad Garzali Yakubu zai karanto me suke faɗa.
To za mu fara da ra'ayin Awal Muhammad ɗan Larabawa. Ya ce wannan lamari ya shafi kowa a ƙasa, amma babban kira na shine ga ma'aurata. Don Allah a zauna lafiya da iyalai, kowa ya fahimci rayuwa da ta koma, a dinga haƙuri da abin da aka samu na al'amuran gida.
Hakan ne kawai zai kawo sauƙin da ake nema. Kar dukan ya yi yawa, amma idan gida an samu sauƙi to na waje za a yi ta ƙoƙari ana karewa. Fidosi Ibrahim Na'iba ta ce hakika wannan matsala ta taɓa ni musamman wajen hawa sufuri domin zuwa ziyarar 'yan uwa ko asibitin duba marasa lafiya. Abdullahi Sale Usman ya ce Baba Suda tabbas tsadar man fetur ɗin nan ta taɓa ta hanyoyi da dama. Fatan mu dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Yayin da Mustapha Sufiyanu ga yake cewa Baba Suda mu dai har kullum addu'ar mu ita ce Allah ya sa ba za mu ce kwara jiya da yau ba. Musa Sabo Yusuf ya ce Baba Suda abin da hakan zai haifar sai ta hawa farashin kayan masarufi. Yayin da Ibrahim Abdulkadir ke cewa Baba Suda kenan. Gaskiya wannan matsalar ta shafi ta ɓangare da dama musamman a ɓangaren sufuri. Allah ya kawo mana sauƙi. Sabiu Dan Hajiya ya ce Baba Suda wannan matsalar ta man fetur ta shafi komai sai dai Allah muke roƙo ya kawo mana ɗauki. Yayin da Idris Muhammad Lamir ke cewa gaskiya Baba Suda wannan tsadar man fetur ɗin ta fa shafi kowa da komai daga kan sufurin ma har zuwa kayan masarufi. Zubairu Kamis Kabo ce Baba Suda gaskiya matsalar tsadar man fetur ta jefa mutane a cikin wani hali musamman ma rashin kasuwa. Ni dai ta nan ta taɓa ni dan gaskiya lamarin ya ɓaci. Allah dai ya kyauta. Adamsi Ibrahim Kure ce Allah shi kyauta dama ni ina da jaki ba ruwana da bin layin mai da gosulo kuma ba juyi. Shi Rabilu Alhaji cewa ya a cajin waya matsalar da ta taba shi. Yayin da Mubarak Adam ke cewa Baba Suda mu dai a yankinmu ta wajen Zaria muna yin caji ₦100. Nura Abubakar ya ce ta wajen abin hawa a daidaita sahu farashin kuɗin ya yi yawa sai ka ce ƙwace za a yi. Yayin da Umar Faruk Ali ke cewa daga yanzu kuwa sai dai kowa ya auri 'yar garinsu don duk auren da ya wuce keke na pep da wallahi mun haƙura da zuwa. Masu waro za mu gargare da shakon ra'ayin Hassan Tela Kumbotso da yake cewa ko ta ina ma ta taɓa mu kawai dai Allah ya sa mu dace. To wasu kenan daga cikin saƙonnin ra'ayinku akan wannan maudu'i gare ka Soron Ɗinki.
To kuma dai kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku a kan labarin jigon ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Mu kuma fara da yadda ake gayyatar waɗanda suka biya kuɗin makarantar Domin English Academy da ke Zuro domin tantancewa a ranar Lahadi mai zuwa a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a Zuro da ƙarfe 10 na safe. Har yanzu ana ci gaba da ɗiban ɗalibai a makarantar ta Domin English Academy da ke Zuro, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa sha sauƙaƙe. A ranakun Asabar da Ladi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin BIP da na BBIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya maka salin alin. Akwai ƙwararru kuma zikan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma a yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da harshen Turanci a sauƙaƙe. Ga waɗanda za su je tantancewar kuma sai su tafi da rasiti da takarda da biro saboda rubutu. Domin shiga makarantar ta Domin English Academy da ke Zoo Road, sai hanzarta a je ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj da ke kusa da kantin Sahad a nan Kano a kan titin zuwa gidan zu. A ofishin dai kaɗai ake siyan fam da biyan kuɗin makaranta. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe sai kun zo ana jira. Marabanmu. To nan kuma wasu iyaye mata ne suka ce wai ‘yar sa ido ce uwar miji shi yasa suke zaman doya da manja da ita, domin wasu ma wai har olsa suke gaya mata. Har da ma wadda ta ce ita da zarar ta yi mata ita ma kawai take mayar mata. Ka ji ko tsoron a sake ta ma ba ta yi. Ga dai cikakken rahoton zama da uwar mijin ta bakin jakadiya Fatima ɗan Batta.
Surika dai a matsayinta na uwar miji, ana yi mata kallon uwa ne, duba da cewa da yawa daga cikin mata suna yi mata kallon abokiyar faɗa ne, har ma wasu suke kiranta da ulcer.
Zaman arziki dai da sauƙi saboda zaman doya da manja ma ya fi yawa. To za ka ga kowane menene idonta yana kai ta zo ta yi ta masifa haka an yi kaza an yi kaza ko kuma wasu abubuwan da dama dai.
Ya zaman doya da manja nake da ita saboda ba tana takura mini wallahi, ba ƙaramar shan wahala nake da ita ba, shi yasa ni ma in ta min nake ramawa.
To amma sai dai a gun wasu ba haka abin yake ba, domin sun ce suna zaman lafiya da nasu iyayen mijin.
Gaskiya ni dai alhamdulillahi muna zaune lafiya kamar ya da uwa. Sai dai kin san an ce harshe da haƙori ma ana saɓawa, amma mu dai alhamdulillahi.
Wallahi ni ba abin da zan ce tsakanina da surukata, muna zaune lafiya ba wani takura wallahi. Ina fata Allah ya ba kowa irin surukata.
To ko su mazajen wani ƙoƙari suke yi don ganin ba a samu matsalar ba?
Abin da ya shafi janibin zamantakewa ta da iyalina, gaskiya ba kowanne abu ne nake ɗauka nake zuwa nake gaya wa mahaifiyata ba. Haka zalika abin da ya shafi mahaifiyata, ba kowanne abu ba ne za mu tattauna da mahaifiyata ko za mu ƙulla shi in zo in gaya wa matata ba.
Ke a matsayinki na mata, ga yacce za ki yi ki zauna lafiya da magabatan mijinki. Babu batun cewa ki wulaƙanta su, yacce za ki girmama iyayenki to su ma haka za ki girmama su. In dai za ka zauna ku karanci addini, su ma ka dinga nusar da su cewa ga yacce abin yake.
Ita ma wata uwar miji ta ce zaman lafiya suke ta surukar ta ɗauke ta tamkar 'yarta.
Mutuniyar arziki ce, yanda kika san ni na haife ta ma ba mijinta na haifa ba. Gaskiya 'yar arziki ce, mutuniyar kirki ce gaskiya.
Malam Ashafa Ɗayyib malamin addinin Musulunci ne da ke zaune a nan Kano, ya bayyana mana yadda ya kamata zamantakewar uwar miji da matar ɗanta ta kasance.
Ba lalle ba ne ke mata mijinki ya yi abin da duk zai yi wa mahaifiyarsa. Ita kuma uwa ba yanda za a yi ta ce kuma abin da ɗa yake yi wa ko miji yake wa matarsa akwai abin da yake ba lalle ne sai ya mata shi ba. Kamar yadda ta yi rayuwa da ita ma mahaifinsa kenan mijinta, haka shi ma ya ɗauke ta ya riƙe ta ya ba ta kulawa mai kyau domin samun cikakken zamantakewa a tsakaninsu.
To da fatan za a dinga zaman lafiya tsakanin suruka da uwar miji. Fatima Mukutar na Ɗanbatta, Baba Suda.
To a yayin da ake batun zaman lafiya tsakanin sirka da uwar mijin, ita kuwa matar nan da aka yi zargin ta bi ta sirkar da zagi da cin mutunci, har ma ‘yan uwa da abokan arziki suka samu rabonsu. A wani salo mai kama da haushin kaza huce a kan dami saboda wai mijin nata ya sake ta. Har ma a baya muka ba ku labarin cewa an kai ta kotu ta Musa zargin. To a yau dai waɗanda suka yi ƙarar sun kai wa kotu shaidun kwafin ɓatanci da zagin da ta ringa tura musu a waya. Ta kuma karɓa ta ce za ta yi nazarinsu a dawo bayan sati ɗaya a ji hukuncin da za ta yanke a kai. Kuma yanzu za mu je ga jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya ƙara yin duba ne akan al'adar nan ta bille wacce Bahaushe ke yi don kwalliya, wanda a wani lokacin har gadarsa ake yi. Hakan ta sa fannin namu na tabɗijan ya ɗauko tsagun tagumin gafiya don jin ta bakin al'umma ko ya tagumin gafiyar yake?
Bane bille tagumin gafiya ana shine gashin na bakinta, shine billen tagumin gafiya.
To shi dai billen tagumin gafiya wani abin da yake haka guda biyu a bakinta.
Bille tagumin gafiya shine wanda yake fitowa guda biyu a bakinta, wasu mutanen kuma ana iya yi musu a gefen bakinsu.
Dr. Magaji Ahmad Gaya malami ne a tsangayar nazarin harsunan Najeriya wanda yake a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana bayani a kan tagumin gafiyar.
Tagumin gafiya shi kuma tsagu ne wanda ake yin sa a kunci dab da baki, yana ɗan kauri, ana kwantar da ita a askar domin ya ɗan kauri haka baya kusa kusantar juna. Idan mutum ya cika ko kuma mace ta cika ta isa, za a kasance lokacin ma ya fito dara dara, an yi kwalliya da shi, ana shafa masa shuni ya fito ya kyau. Yadda gafiya take tagumi in ta zauna ya ci gani gafiya akwai gashi da take abin, saboda haka wannan tagumi idan ta yi kanga ai ga baki ɗaya za ta ja hankalin mutane. Jan wannan hankalin mutanen to shine aka alakanta da mutum idan an masa wannan yankan zai ja hankalin mutane.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku.
Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.